Labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai ziyara jihar Benue. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ƙi amincewa da buƙatar PDP na gudanar da babban taron ta na kwamitin zartarwa na ƙasa. A labaran kuma za ku ji yadda kawuna suka rabu a Amurka kan taimakon Isra'ila a yaƙi da Iran. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wani lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa jihar Benue da ke tsakiyar ƙasar nan a wata ziyara da yake yi bayan wasu kashe-kashe da aka samu a wasu yankunan jihar. Rahotanni sun ce fiye da mutum 200 aka kashe a har-haren baya-bayan nan da wasu masu ɗauke da makamai suka ƙaddamar. Wani ne dai karo na farko da shugaban ke ziyartar mutanen da ke fama da tashe-tashen hankula a jihar. Wasu dai na zargin shugaban da kasa kare al'ummar ƙasar yayin da ake samun karuwar rikice-rikice a wasu sassan ƙasar nan. Fiye da mutane 6,000 ne dai suka rasa mahallansu sakamakon hare-haren. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce tana kammala shirye-shiryen gaggawa domin kwashe 'yan ƙasarta da suka makale a ƙasashen Isra'ila da Iran bayan tsananta rikici tsakanin ƙasashen biyu. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da aka fitar, inda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje ya ce jakadun ƙasar nan a Tel Aviv da Tehran na ci gaba da tattaɓa 'yan ƙasar da rikicin ya ritsa da su tare da aikin tabbatar da cewa an kwashe su cikin aminci da kariya. Ma'aikatar ta buƙaci 'yan ƙasar da ke zaune a Isra'ila da Iran da su bi dukkan matakan tsaro da hukumomin ƙasashen suka shimfiɗa, sannan kuma su hanzarta tuntuɓar ofishin jakadancin ƙasar nan mafi kusa domin yin rijista da samun ƙarin shawarwari. Ma'aikatar ta yaba wa jajircewa ofisoshin jakadancin ƙasar na Isra'ila da Iran wajen tuntuɓar 'yan ƙasar nan a wannan lokacin mai cike da ƙalubale, tare da jaddada cewa kariyar lafiyar 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje na daga cikin manyan abubuwan da gwamnati ke baiwa muhimmanci. A nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar wato NEMA reshen jihar Kano ta ce ta karɓi 'yan ƙasar na 147 da aka dawo da su daga Agadez da ke jamhuriyar Nijar. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafin ta na S wanda da fi sani da Twitter, da ta ce mutanen sun sauka ne a filin jirgin saman na Malam Aminu Kano. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya ta ce tare da haɗin gwiwar wasu hukumomi masu kula da harkokin 'yanci rani suka jagoranci dawo da su gida. Nema ta ce waɗanda aka dawo da su sun ƙunshi maza 143 da mace guda da kuma ƙananan yara uku. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta bayyana cewa jam'iyyar adawa ta PDP ba ta cika ƙa'idoji ba a yunkurinta na gudanar da taron kwamitin zartarwa na ƙasa karo na 100. Haka na ƙunshe na wata wasiƙa da ta aike wa PDP. Hukumar ta INEC ta ce wasiƙar buƙatar amincewarta da PDP ta aike mata ba ta cika ƙa'idojin tare da tanadi da hukumar ta shimfiɗa ba. A ranar 30 ga watan Mayu ne PDP ta aike wa INEC wasiƙa domin sanar da ita shirin jam'iyyar na gudanar da taron ta na NEC da za ta gudana a headquarter da ke babban birnin tarayya Abuja. A cikin wasiƙar, shugaban riƙo na jam'iyyar Umar Dagamagu ne kaɗai ya sanya mata hannu. INEC ta bayyana cewa sanarwar taron na PDP ya kamata a samu sanya hannun shugabanta na ƙasa da kuma sakataren na ƙasa. Da ƙetare kuma, tsaka mai wuyar da Amurka ke ciki kan ko za ta tallafa Isra'ila wajen kaiwa Iran hari ko kuma ta tsame hannunta kwacokan daga rikicin ya fallasa rarrabuwar kawunan da ke tsakanin masu goyon bayan shugaba Donald Trump. Rahotanni sun nuna cewa shugaban na Amurka na tunanin tallafa Iran wajen tarwatsa cibiyoyin sarrafa nukiliya na Iran bayan tattaunawa da ya yi da masu bashi shawara kan tsaro a fadar White House. Sai dai Iran da ta dage kan cewa shirinta na nukiliya na nan zama lafiya. Duka duka ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni shirye-shirye da kuma labarai da zaran ɗaura. Bisalam.